أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
عليكم السلام ورحمة الله.
Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya ya nuna mana wannan dare da muka kai azumin Ramadana na 11, hijira shekara 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan biyu miladiya shekara ta 2026.
الله أكبر.
Allah ya haɗa mu a wannan babban masallaci da ke cikin birnin Gombe, masallacin Juma'ar mu ta ɗaya na wannan ƙungiya mai albarka ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Allah ya kaddari babban malamin mu marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa. Allah muke roko ya gafarta mu iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci, musamman shi malam a Sheikh Ismail Idris da malaminsa Sheikh Abubakar Ahmad Gumi da malamin mu Sheikh Sa'id Hassan Jingir da sauran manya-manyan maluma da shugabanni da 'yan agaji da mabiya gaba ɗaya waɗanda suka koma ga Allah, Allah ka gafarta musu.
آمين.
Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani.
آمين.
Babban malaminmu kuma jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, Allah ka yi masa jagora, Allah ka ba shi kariya, Allah ka ɗora shi akan daidai, ka taimaki mataimakinsa a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin, ka ɗora shi akan daidai, ka ba shi muwafaka.
آمين.
Shugaban gudanarwa Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Allah ka yi masa taimako, ka taimaki dukkan mataimakansa.
آمين.
Mai girma Darakta Janar na agaji na ƙasa baki ɗaya Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe, Allah ka ƙara masa lafiya, ka yi masa jagora, ka raya gidansa, kuma Allah ka taimaki dukkan mataimakansa.
آمين.
Wannan jiha ta Gombe mai albarka, muna ƙara Nana ta addu'ar mu ga mai girma gwamnan jihar Gombe, wato Alhaji Dr. Excellency Muhammad Inuwa Yahaya, ɗan majan Gombe kuma shugaban gwamnonin arewacin Najeriya. Ayyukan da yake na ci gaban jihar Gombe da ƙasa, Allah ka ɗora shi akan daidai kuma ka yi masa muwafaka, ka ba shi ikon gamawa lafiya. Muna roƙon Allah mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, Allah ka ƙara masa taimako, ka raya wannan masarauta kuma ka ɗaukaka darajar wannan gida. Shugaban majalisar malamai ta wannan jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da mataimakansa Sheikh Bashir Umar Kashere da kuma Sheikh Aliyu Bara, duka ina roƙon Allah ka taimake su a inda suke wannan irin aiki, ka ba su ikon gamawa lafiya. Haka kuma shugaba na gudanarwa na wannan jiha, muna roƙon Allah ka yi masa jagora, ka taimake shi, ka taimaki dukkan mataimakansa. Daraktan agaji, Allah ka yi masa taimako, ka ɗora su akan daidai.
Wato Alhaji Bala Bello Tinkan Point, Allah muna roƙonka kai masa jagora, ka ɗora shi akan daidai, ka albarkaci zuriyarsa, ka kuma biya masa bukatunsa na alheri. Muna roƙon mai girma da ɗaukaka ya taimaki shugaban kwamitin tafsiri na wannan jiha, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa, da mataimakansa gaba ɗaya. Haka kuma shugabanni na wannan social media da suke yada wannan aiki, kuma Allah ya muku taimako kuma ya biya ma kowa bukatarsa. Shugaban kwamitin marayu wanda ake kira Alhaji Adamu A&A Motors, to Allah ya bashi nasara akan wannan manufa, kuma Allah ka sa marayu su yi farin ciki, Allah ka sauƙaƙe mana. Ina roƙon Allah kowa bukatunsa na alheri Allah ka biya masa, duk wanda yake da wata damuwa Allah ka yi masa maganinta. To insha Allah yau za mu ci gaba da karatunmu a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Waqi'a, sura ta 56, aya ta 41, inda Allah ke cewa:
وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال.
Allah ya ce wa ashabu shimali. Wannan ayar kamar maimaita ta aka yi don mun karanta ta a farkon sura ko? Su ne waɗanda aka bai wa takaddansu ta hannun hagu, ko kuma wanda lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu da za su fito daga cikin tsatsansa sai suka fito ta hannun hagu. Sai Allah ya ce ma ashabu shimal, ka yi mamakin waɗanda suka kasance irin waɗannan mutane, sun ki yarda da alheri, sun ki bin alheri, sun ki karɓan Allah, sun ki karɓan manzannin Allah, sun yaƙi addini iya rayuwarsu har mutuwarsu. To me za a ba su?
في سموم وحميم.
Na haka Allah ya ce za a ajiye su fi samumin, a cikin ainihin wato wani wuta mai zafi ko wata iska mai zafi wacce za ta riƙa kaɗawa. Kaɗawar iskar kawai za ta ƙone jikin ɗan adam. Shine ake kira samumin, wato rihun shadidatul harara, iska ce mai tsananin zafi. Wa hamim, kuma da wani tafasasshen ruwa. Kun je inda za su yi rayuwarsu. Ai ma'un harran yuqla, wato wani ruwa ne tafasasshe da zai riƙa tafasa a cikin wannan ga iska mai zafi tana ƙone masu jiki. In suka koka da kishin ruwa sai a ba su tafasasshen ruwa, kafin su kai ga bakinsu mata ɗaye masa fuska, kuma ba za su mutu ba, don Allah yake da mutuwa, to ya ɗauke mutuwa. Me zai biyo baya?
وظل من يحموم.
Kuma Allah ya ce wa zillin, za a ajiye su a wata inuwa. Inuwan nan ba kamar inuwar bishiya ba ce, domin inuwar bishiya ce wacce kake zuwa karkashinta ka samu kariya daga hasken daga zafin rana ko, sannan kuma idan aka yi ta da kyau ta baka sha'awa. To suna su zillin din inuwan min ya hamun daga ainihin hayaki ne, daskararren hayaki ne na tsananin azaba, saboda yawansa sai ya zo ya inuwantar da su. So kana zuwa ya gindin wannan inuwar ta daskararren hayaki, zafin da za ka ji ya gwanda ka fita inda rana take ka tsaya. To in dai fa suna neman inuwa, to wannan ita ce inuwarsu. Saboda haka ta koma baƙaƙirin min dukhanin shadidu sawad, wani irin hayaki ne wanda ya yi baki kirin, to nan ne inuwarsu ta ‘yan wuta. Allah ya kare mu. Na'am.
لا بارد ولا كريم.
Saboda haka Allah ya ce inuwan nan ta ‘yan wuta labaridin, ba za su ji wani sanyi ko kuma su kuɓuta daga zafin rana in sun shiga karkashinta ba. To duk inuwan da za ka je karkashinta ba ta kare ka daga zafin rana ba, to wannan inuwar ta ci sunanta?
لا.
To kaga inuwar ‘yan wuta kenan. Wala karim, kuma ba za ta baka sha'awa ka ganta ba, don hayakin da wahalar da take cikinta, wanda duk ya gudu ya je nan dan ya buya daga gudu kuma zai fita ya koma cikin azaba. Yani labaridul manzil, ba wuri ne wanda yake ba da sanyi ba, wala karimul manzil, kuma ba yi da kyan gani. Wa zalika li'anna fa'idata zilli tarji'u ila amrayn, domin amfanin inuwa abu biyu ne kawai. Na farko dai ahaduhuma dafa'ul harri, shine tunkuɗe maka zafin da ya koro ka daga inda kake ka dawo ƙarƙashin sa, ko ba shi ba ne?
To inuwar da bata kara maka zafi kuma inuwa ce wannan? An dai kira ta inuwa ce amma ta azaba. Wasani husnul manzil, sannan na biyu kuma ya zamo kana iya gani ka ji daɗi. To daga sun shiga ƙarƙashin wannan hayakin da ta yi accumulating ta zame musu kamar inuwa, azabar da suke sha Allah kaɗai ya sani. Wa kaunul insani fihi mukriman, kuma inuwa ta gaskiya ai idan ka je ƙarƙashin ta kamar an girmama ka ne, haka ne ko ba haka ba? To amma su inuwar da suka je babu wannan irin girmamawar, babu komai sai tsananin azaba. Me yasa? Na'am.
إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
Innahum, domin su waɗannan mutane da Allah ya musu wannan tanadi na azaba, kar ka ɗauka Allah baya son su ne, kar ka ɗauka Allah bai tausaya musu ba ne, Allah ya tausaya musu, sun ki yarda ne. Innahum, domin sun yi wannan ne, sun cancanci wannan azaban ne don me? Kanu qabla zalika, sun kasance kafin mutuwa, sun kasance kafin barin duniya. Ayya ne fi duniya, a nan duniya mutrafina ay amin, suna cikin ni'ima, attajirai ne, masu kuɗi ne, masu mulki ne, wataƙila ma suna cikin wanda suka sa aka harbi masu wa'azi a da, wataƙila ma suna cikin wanda suka sa aka kama malamai da bayan Allah da suka yarda da tabbatar da sunna suka ce a je a kulle su, kuma wataƙila da yawa daga cikinsu yanzu sun mutu sun ma bar duniya. Haka ne ko ba haka ba? Amma wa'azin fa
Ya ci gaba.
Don haka Allah sai ya ce a gaba,
وكانوا يصرون على الحنث العظيم.
Kuma ba wai wannan alfaharin da takamar kawai ba, barnarsu ta wuce haka nan fa. Wakanu sun kasance yusirruna, suna dogewa, suna naci, alal hinsil azim, akan zunubi mai girman gaske. Abdullahi da Abbas ya ce hinsul azim huwa shirku, sun doge akan shirka. An zo ana wa'azin tauhidi, ya ce maka kar ka yarda da izala, ba za su shiga garin nan su yi wa'azi ba, ba za su zo yankinmu ba, daga sun zo ku je ku jajjefe su ko wulaƙanta su da shauransu. Sun kasance suna dogewa akan wannan barnar. To yanzu duk dogewansu ya hana izalan ta je inda ba su so? Yanzu akwai inda ma iya zuwa mai wa'azi ne? To wanda ya mutu akan wannan hanya kaga abin tausayi ne. Shi yasa Allah ya ce wa kanu yasiruna alal insil azim, sun kasance suna dogewa akan ainihin zunubi mafi girma shine shirka. Allah ya kare mu. Na'am.
وكانوا يقولون إذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Kuma bayan haka wa kanu yaqulun, bayan kin wannan yadda da tauhidi ma suna cewa kuma a idza mitna, wai idan muka mutu, wa kunna turaban, muka zama turbaya, wa izaman, muka zama kasusuwa a cikin ƙasa, a inna lamab'usun, wai da gaske ne za a tayar da mu kamar yadda Muhammad yake faɗa? Ai wannan maganar tashin alkiyama ba mu yarda da ita ba. A yau a duniya akwai wanda suke da wannan ra'ayi, suka ce ba za su tashi ba. Haka kuma a wa aba'una
أو آباؤنا الأولون.
Suka ce awa aba'una al-awwalun, to wai yanzu har iyayenmu da suka mutu shekara da shekaru a baya, yanzu kun yadda Muhammad ya ce za a tayar da su, ko kuna yadda da wannan? Ai yadda da wannan ba daidai ba ne, in ji su fa. Gani suke kama wanda ya yadda da wannan ma bai da hankali. Waradallahu ta'ala alaihim bi qawlihi, sai Allah ya ba su ansa da cewa me?
قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم.
Allah ya ce kulka ce da su, lalle innal awwalina, halittun farko, wal akhirina, da na ƙarshe, iyayen naku da suka mutu da ku da kuke magana a yanzu, lamajmu'una, duk za a tattaro ku, ila mikati, zuwa wani lokaci da Allah ya ajiye. A yau ce Allah ya ce yawmun ma'alum, wata rana sananniya, annahum yujma'una wa yuhsharuna li yawmil hisab. Ko su yadda ko su ki yadda, za a tattaro su, za a gargada su zuwa ga ranar hisabi. To idan aka je me za a ce da su?
ثم إنكم أيها
Summa daga an je kiyama sai a ce ma irin waɗannan mutane, summa innakum, sai a ce sannan ku ɗin nan, ayyuhad dalluna, ya ku batattu, ya'ani anil huda, waɗanda suka bar hanyar shari'a, almukazzibuna bil ba'as, waɗanda suka ƙaryata ainihin tashin alkiyama. To yau fa ga kunan, me abincin su?
لآكلون من شجر من زقوم.
Allah ya ce la'akiluna, za ku ci abinci kuma, amma daga wata biciya ce, min zakum, biciyar zakum. Malamai suka ce danyi wani bishiya ne mai tsananin ɗaci, mai tsananin wari, mai tsananin guba. Suna sha cikin su ya riƙa murɗawa ke, hanjin cikinsu zai riƙa fitowa yana zuba ta dubura, amma ba za su mutu ba. Ka san murɗawan ciki ko bai kai ga haka nan ba akwai tashin hankali ko? To haka nan za su ci daga wannan bishiya ɗin, kuma sai ya cika musu ciki tim tim, kamar yadda Allah ya ce.
فمالئون منها البطون.
Allah ya ce kuma ba wai za su ci kaɗan su haƙura ba ne, dolensu ne, ba daɗin ci, amma haka za su yi ta ci. Fa mali'una min halbutun, sai sun cike cikunansu da wannan abincin na wannan bishiyar. Kuma idan suka ci wannan bishiyar, bayan tsananin ciwon ciki da murɗewan ciki da fitowan hanji, sannan kuma zai sa musu tsananin kishin ruwa na tashin hankali, kishin ruwan da ko rabinsa aka samu mutum a duniya zai mutu. To za a ninninka musu, a ninninka musu kishin ruwa. Don haka suna buƙatar me kenan? Ruwa. Sai Allah ya ce wani irin ruwa za a ba su?
فشاربون عليه من الحميم.
Allah ya ce fasharibuna alaihi, to ruwan da aka tanadan masu za su sha akan wannan bishiyar tasu ta zakkum da suka ci, min alhamimi, na ruwa mai tsananin zafi, mai tsananin zafi, dole su kuma su sha. In suka sha, wato sha irin na rakumin da ke cikin tsananin yunwa.
فشاربون شرب الهيم.
Kuma Allah ya ce za su sha ne sha irin na rakumi wanda yake matakar kishin ruwa. Wato kenan wannan abincin nasu na bishiyan zakum zai sa su wani irin kishin ruwa na tashin hankali. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, abubuwa biyu suna da mugun haɗari ga rayuwar ɗan adam. Na farko, rashin yarda da tauhidi. Na biyu kuma, ƙaryata ranar sakamako. Akwai wani wanda saboda tsabar rashin kunya sai da ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama a Makka. Annabi yana raye, sai ya ce ya Muhammad, ya je da wasu kasusuwa da ya je ya tone a rami, sun koma fari fat. Sai ce unzur ila hadhihi al-ahjar, kalli waɗannan kasusuwa ɗin, ila hadhihi al-izam, ka dubi waɗannan kasusuwa ɗin. Annabi ya ce bala ra'aytu al-izama, ya ce na gani. Ya ce man yuhyi hadhihi ba'da mautiha, waye kake ganin zai iya raya waɗannan kasusuwa? Amma jununun anta au kazzabu, kai mahaukaci ne? Abin da ya gaya annabi kenan ba, ko kai tsantsan makaryaci ne? Manzo Allah ya bashi ansawa, amma Allah sai ya ansa masa, ya ce me? Wa daraba lana masala.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah ya ce wa daraba lana masalan. Kun ga annabi ya je nuna wa kashin ko? Amma tunda annabi aikin Allah yake yi, to sai annabi ya ce ya zo, Allah ya ce ya zo yana buga mana misali, ni yake buga misali, domin kai ni na aiko ka. Duk wanda ya ci mutuncin annabi ya ci mutuncin Allah. Duk wanda ya ki ganin girman manzon Allah ya ki ganin girman Allah. Duk wanda ya bijirewa manzon Allah ya bijirewa Allah. Saboda haka Allah ya ce wa daraba lana masalan, sai gashi yana buga mana misali. Wana sai ya kalka, ya manta yadda muka halitta shi. Qala, sai yake tambaya, kuma yana ganin ya zo da hujja kwakwara wanda ba yadda annabi ya iya da ita. Yace man yuhyil izama, wa zai iya raye waɗannan kasusuwa ya kai Muhammad? Wa hiya ramim, yadda ta rididdige ɗin nan, yanzu kai a hankali a hankalce kana ganin amai da wannan rayuwa?
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Allah ya ce kul, ka gaya masu, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra.
Wanda ya ƙagi kashin kafin a samu kashin, a lokacin da babu kashin, waye kashin?
Allah.
To wanda ya yi kashin a lokacin da babu shi, balle a yi misali da shi, to yana da ikon ya maida wannan kashin da kake ganin ya yi nisa ɗin rayuwa. Domin li'annal ijada as'abu min al'ada, samar da abu a lokacin da babu shi ai ya fi wahala fiye da maido shi bayan ya lalace.
Haka.
To saboda haka sai Allah ya ce ka ce da shi yi allazi ansha'aha awwala marra, wanda ya kagi halittar kashin nan farkon kagawa shine zai rayar da wannan kashin bayan lokaci ya yi nisa. Wa huwa bi kulli khalqin, kuma Allah game da duk wata halitta, ba wai na dan adam irin ka ba, ba wai na aljani ba, ba wai manya-manyan halittu ba, hatta ƙananan halittu wanda idan ka bai taba gani ba, alim, Allah ya san da su. In dai Allah ya ba su rai sai ya raya su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karanta masa wannan aya sai ta yi Allah wa yudkilaka an-nar. Yace to kai tunda baka yadda ba, ina son tabbata maka Allah ya baka amsa, Allah zai raya waɗannan kasusuwa, kai kuma in ka mutu haka Allah zai saka wuta. To Allah ka kare mu. Na'am.
هذا نزلهم يوم الدين.
Allah ya ce hadha nuzuluhum, wannan shine masaukinsu, wato liyafansu, abincinsu, sorry, ba masauki ba. Nuzul abinda ake nufi abinci wanda ake tanadawa bako, shine nuzul. Allah ya ce hadha nuzuluhum, wannan shine abincin da aka tanada wa kafirai waɗanda suka ki bin Allah, suka ki yadda da tashin alkiyama, suka ki gaskata annabi, yawmaddin, a ranar sakamako, ga abin da za su ci, inuwar su kunjiyar da take, abin da za su ci kunji wace bishiya ce, ruwan da za su sha kunji wace irin ruwa ce. Saboda haka duk wannan shine abin da aka tanadar masa na abinci ranar alkiyama. Sai Allah ya ce
نحن خلقناكم فلولا تصدقون.
To dan Allah ya nuna cewa shi yake da ikon tayar da halitta bayan mutuwa, kar ka yadda a yaudare ka da wannan. Sai Allah ya ce me yasa kake mamakin an ce zan tada kai bayan ka mutu, in dai ka yadda cewa na hannu khalaqnakum, mu ne muka halicce ku. Ko akwai wanda zai iya daga hannu a duniya ya ce wa duniya ba Allah ne ya halicce shi ba? Akwai? To sai Allah madaukakin ya ce to tunda mu ne muka halicce ku, walam takunu shay'a, da babu ku babu dalilin ku. Allah yana cewa hal ata alal insani hinun
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ya ce hal ata alal insani, hakika ya zo akan dan adam, bani adama gaba ɗaya, tun daga babanmu annabi Adam, hinun min ad-dahri, wani lokaci na zamani ya zo ya wuce, lam yakun shay'an mazkura, ba mutum babu ambatansa. Dan haka daga baya aka samu mu kenan, haka ne? Saboda haka Allah ya ce to ai tunda mu muka halicce ku, walam takunu shay'an, da ku ba komai ba ne, babu ku babu dalilin ku, wa antum ta'lamuna zalika, kuma kowane dan adam ya san Allah ya ai halicce shi, yana da farko komai shekarunsa. Falaula, to me yasa in kun fahimci wannan, tusaddiqun, ba za ku gaskata bil ba'si wa bil mauti ba, ba za ku gaskata cewa akwai tayar da halittu bayan mutuwa ba? Na'am.
أفرأيتم ما تمنون.
Sai Allah ya shiga cikin yadda ma ɗan adam ke zuwa duniya, ya nuna maka ikon nasa ya buwaye ko ina. Ya ce a fara'aitun, ku bani labari, matun nuna abinda kuke jefawa lokacin saduwanku da iyalanku na maniyi. Kuna tsammanin ba daga nan aka ce ɗan adam ɗin yake fitowa ba? Turawan ma haka suka ce ko? Akwai wani littafi da ake kira A Brief Illustrated Guide to Understanding Islam. Littafin ne yana da kyau 'yan boko su neme shi, A Brief Illustrated Guide to Understanding Islam. Wasu ƙwararrun likitoci ne suka tattaro abubuwan da suka shafi yadda ake ɗaukan ciki da yadda ake rainon ciki har zuwa haihuwa. Sai suka zomo suka yi comparing ɗinsa da nassoshin shari'a, ayan da take cikin Suratul Mu'minun da hadisin manzon Allah da ke ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. A lokacin tun Jimmy Carter yana shugaban kasan America, Da yake su lokacin suna da hankali, ba irin na yanzu ba ne. To, babban mai bashi shawara akan harkar lafiya wani farfesa ne na gynecology. Wanda ake nufi da gynecology, farfesan da yake da ƙwarewa akan harkar yadda kwanciyar ɗa a cikin uwa yake har zuwa haihuwa, su ne gynecologist. To, aka gayyato shi daga America, aka gayyato wasu daga China, aka gayyato wasu daga Tajikistan. Aka zo aka yi taro a garin Riyadh. Aka ce, to, ga wasu abubuwa da ake son ku duba, ku yi kwatanta su da iliminku na zamani. Ga abin da Allah ya ce akan yadda ake ɗaukan ciki da yadda ciki yake kwanciya. Sannan kuma ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana yadda wato serial change na ɗaukan ciki yake faruwa a cikin uwa, yadda yaro yake canzawa daga wannan mataki zuwa wannan mataki. Mu mun yadda da wannan. To, tunda yanzu ku ne kuke da kayan bincike na zamani, kuma duniya ta sallama muku a wannan babi, da Allah ku yi mana bincike ku gani ko ya abin yake. Wallahi da suka yi bincike, bayan sun gama analysis, sun yi bincike a wajen taron, suka zo suka fito suka yi bayani. Na Tajikistan dai, wannan farfesa ɗin shi ya musulunta take. Ya ce, wallahi muna da kayan aiki, mun yi bincike, mun karanta littattafan magabata, amma har yanzu yadda muka fahimci hakikanin yadda mata take ɗaukan ciki, yadda mace take ɗaukan ciki zuwa haihuwa. Mu ci gaba ko mu dakata? Yadda mace take ɗaukan ciki har zuwa haihuwa, suka ce abin da muka gani a abin da kuka ce Muhammad ya faɗa is more accurate than our discovery.
Allah. Allah.
Ya fi zamowa daidai fiye da abin da muka samu. Sai yake cewa, the man that they call him an illiterate, sai ya ce, ba Muhammadu nan ne kuka ce baya karatu baya rubutu ba? Shine nabiyul ummi ko? You call him an illiterate, but he will make a very critical discovery of this kind. We really believe that he is not saying by his own view. Ya ce, wallahi mun yadda maganan nan ba ra'ayinsa yake faɗi ba. There must be somebody that is revealing this to him.
Allah.
Ya ce akwai wanda ke bashi wannan abu, and that person that is revealing this to him is the knower of everything. Ya ce kuma wanda yake saukar masa da wannan, to ya san komai. Sai aka tambaye shi, aka ce, do you mean to say Quran that Muhammad is reading, is teaching his people, is from Allah? Kana son ka ce yanzu kai ka ji a ranka Qur'anin nan da Muhammad ke faɗa daga Allah ya zo? Ya ce, I have no any doubt to say yes. Ya ce, wallahi ko shakka ba na yi in ce muku eh, Qur'ani daga Allah yake. Ya ce, yes, I want to use this opportunity to testify that I believe there is no deity of worship except Allah and to testify that Muhammad is the noble prophet that was sent to the mankind.
Allah.
Therefore, I'm happy to be a Muslim like you today. Ya musulunta.
Alhamdulillah.
Ba hau karatun Qur'ani yayi ba, ba hau karatun hadisi yayi ba, ilimin kimiyya ne. Ilimin kimiyya ne. Kawai shi professor ne na gynecology da ya zo yi comparative studies tsakanin discovery ɗinsu na likitanci da abubuwan da Qur'ani ya faɗa da abin da Annabi ya karantar, yadda inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Kuna tsammanin waɗannan gradual changes da suke faruwa akan embryonic development na uwa na 'ya'ya a cikin uwayensu, inda kafurai sun yi bincike sun gane akwai ƙarya ko guda ɗaya a ciki, da za mu sha ruwa? Yau ne Annabi ya faɗa? Amma duk bincikensu, in akwai wani likita na duniya da zai iya challenge wannan, ya fito.
Babu.
Saboda haka kun gan mun nan, duk ilimi yana cikin littafin nan na Allah. Amma the problem is that ba mu son mu tsaya mu yi bincike, mu yi nazari. Don haka masu ilimin likitanci, ku manyan mutane ne. Da za ku yi ta ku haɗa wannan ilimin da binciken addini, to abin da za ku yi wa addinin Musulunci ba kaɗan ba ne. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce, a fara'aitum ma tumnun, shin ba kwa ganin mani da kuke zubawa a mahaifan matanku lokacin da kuke saduwa na sunna?
Shin bayan ka kwanta da matarka, ka je ka yi wanka, ka zo ka yi baccinka, kana da wani abin da za ka yi na taka rawa wannan mani ɗin ya zama ɗa?
Babu.
Ita matar tana da wani abu da za ta yi na taka rawa wannan saduwar a samu ɗa? Aikin nawaye da Kai banda bacci me kake yi?
Na Allah.
Ita banda bacci me take yi? Wa yake kawo dalilin a samu mutum? To shi yasa Allah ya ce a gaba:
أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون؟
Allah ya ce antum tablukunahu, shin ku ne kuke halitta wannan abin da aka zuba a cikin matan nan ya zama halitta?
لا.
Am nahnu khaliqun, ko mu ne muke halittawa? Dan Allah wa zai iya ja da Allah ya ce shi yake yi? Sai Allah ya ce a gaba:
نحن قدرنا بينكم الموت وما نحن بمسبوقين.
Allah ya ce nahanu, lalle mu ne, kaddarna bainakumul maut, muka kaddara mutuwa a tsakaninku, wa ma nahnu bimasbuqin, wallahi ba mu kasance wanda za a rinjaye mu ba. Yadda Allah madaukakin sarki ya kaddara mutuwa a tsakanin mu bani Adama, kaddara wannan ta Ubangiji ta wuce tunaninka. Ya'ani kaddarna al'ajal, mun kaddara muku ajali. Wa minkum man yablughul kibar, akwai wanda ake jinkirta masa sai ya daɗe a duniya, ya yi shekara 90, in Allah ya ga dama ya kai 100, in Allah ya ga dama ya wuce 100. Daga cikin irin waɗannan dattijai a garin da akwai Alhaji Musa Yola. To Allah ya kara masa lafiya. Saboda haka Allah ya kaddara masa tsawon rai, ba kuma wanda ya sai hana shi. Wal haram, wani ya tsufa har sai ya waye gari baya sanin me yake yi. Sannan kuma wa minkum man yamutu sabiyan, akwai wanda yake mutuwa yana ɗan yaro, an haife shi da watanni kawai sai ya mutu, an haife shi da shekaru ba sai kai 10 sai ya mutu. Wa shaban, akwai wanda kuma matashi ne, sai ya zama matashi yana dab da aure, ko yana nasa wato ganiyar ƙarfi, ko yana ganiyar samu, kwasam an riga an kaddara masa mutuwansa a lokacin sai ya mutu. Wa gairu zalika, da wani wannan. Kun ɗauka mayu ne ke kashewa? Allah ne kawai. Kaddarna bainakumul mauta. Dan haka in mutum ya hadari a mota ya mutu ma, ba ya yi hadarin ba ne da gangan ya mutu, sai da kwanansa ya kare sai Allah ya kaddari hadarin, kuma Allah ya rubuta tun lokacin dalilin mutuwansa hadarin mota, kuma a ƙasar da Allah ya rubuta zai mutu a nan zai mutu. Dan haka Allah ya ce kaddarna bainakumul maut, haka muka kaddara ajalinku daban-daban. Ai wa gairi zalika min al-ajali al-qaribati wal ba'ida, wani ya daɗe a duniya, wani kuma kusa zai mutu. Haka nan kuma Allah yadda ya kaddara mana mutuwa mu halittun da ke bayan ƙasa, to waɗanda suke sama ma haka ya kaddara musu mutuwarsu. Kar ka ɗauka akwai waɗanda suke mutuwa cikin halittar sama. Shi yasa Allah ya ce kaddarna bainakum al-maut wa ma nahnu bimasbuqin. Kuma ba wanda ya sai ya kuya fa ya ce mutuwar nan ba za ta zo masa ba, sai dai in lokacin sa bai yi ba. To tashi ka je America ka gani ko ba za ka mutu ba. Last week ba na gani ba wani dan ta'adda dan bindiga ya je ya harbi mutane a America. Saboda haka ba inda ba a mutuwa. In ka tafi Makka ma, in kwanan kai kare a can za ka mutu. Ba za a rinjayi Allah ba, ba za a buwayi Allah ba. Allah abin da ya shirya zai yi sai ya yi. To Allah ka sa mu cika da imani. Na'am.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Allah ya ce ba mu zamo za a rinjaye mu ba ala an nubaddila amsalakum, muna da cikakken iko da ƙarfi da mu canza makamantanku. Allah ya ga dama sai ya shafe mu kaf a duniya. Wallahi tallahi sai a waye gari ba mutum ɗaya, sai ya kawo kuma wata halitta. Ya faɗi haka ma a cikin Alƙur'ani.
إن يشأ يذهبكم ويأت بخلق جديد.
Allah ya ce in ya sha yuzhibkum, in Allah ya ga dama sai ya tafiyar da mu gaba ɗaya. Wa ya tafi kalkin jadid, sai ya kawo halitta sabuwa. Ya sake cewa in ya sha
وما ذلك على الله بعزيز.
Wannan ba abu ne mai wahala a wajen Allah ba. Sai Allah ya sake ta in ya sha yuzhibkum ayyuhan nas.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Na'am.
وكان الله على ذلك قديرا.
To wake musu? In ya sha yuzhibkum ayyuhan nas. In Allah ya ga dama duk amfanin mu sai ya shafe mu. In Allah ya ga dama duk ƙarfin mulkin mu sai ya shafe mu. In Allah ya ga dama duk tarin dukiyar mu sai ya shafe mu. Ayyuhan nas, ya ku mutane, wa yati bi akarin, kuma Allah ya zo da wasu wanda kai baka san su ba, ban san su ba. Wa kana Allahu ala zalika qadira. Allah mai iko ne akan wannan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ala an nubaddila amsalakum wa nunshi'akum bima la ta'lamun. Muna iya canza halittar ku. Iko sai Allah. Mu sake halitta ku cikin abin da ku ba ku sani ba. Wai ba mutanen da suke mutane ne irin yadda muke mutane, Allah mai da su aladu, ba a yi su ba? Ba mutanen da suke mutane ne irin mu, Allah mai da su birai, ba a yi su ba? Qur'ani bai ba mu labari ba.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Amma wannan yana faruwa ne idan kuka kangare wa Allah. Don haka Allah ya ce falamma atau amma nuhu an, da suka riƙa aikata abin da aka hana su, kulna lahum, sai muka ce da su kunu kiradatan khasi'in, ku zama birai kaskantattu. Kuma suka zama birai din. To saboda haka Allah ikonsa ya wuce tunaninka. Kar ka ɓata lokaci kana ja da Ubangiji, ka bi shi. Kuma ba za ka iya bin Allah ba sai ka bi manzan Allah. Yawa, duk wanda ya ce zai bi Allah amma kuma zai tafi matafiya irin ta ‘yan tatsi ne, to ƙarya ne, ba Allah yake bi ba, ɓata lokacinsa yake. Allah ka shiryar da su. Na'am.
على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون.
Na'am.
ولقد علمتم النشأة الأولى فلولا تذكرون.
Allah ya ce wala kad haƙiƙa alimtumun nash'atal ula, wato kun san farin halittan ku na farko. Kun san abin da Allah yake nufi da wannan? Ni ban san farin halitta na ba, amma uwata ta sani ko bata sani ba? Ubana ya sani ko ban sani ba? Waɗanda suke raye a lokacin sun sani ko ban sani ba? To haka kai ma. To ba ake cewa alimtumun nash'atal ula ba wai ka san lokacin da aka faro ka kai kanka ba ne, amma ka san lokacin da aka haifi ɗanka in kana duniya, ka san lokacin da aka haifi kaninka in kana duniya. To shine wannan nash'atal ula. Wato kun san yadda aka faro halittan ku farowa na farko, don kun gani a gaban ku aka haifi wasu, a gaban wasu aka haife ku. Duk wanda aka haife ka a gabansa ya san faruwarka, duk wanda aka haifa a gabanka ka san faruwarsa. Amma in za a zo a yi farowa na biyu kuma bayan an shafe mu, to haka za a mai da mu yadda aka ga dama, ba wanda zai sani. Shi yasa Allah ya ce falaula tazakkaru, me yasa ba za ku yi tunani ba? In dai muna gani Allah yake halittar ɗan adam, mu ga ya taso ya yi girma ya zama yadda yake. In dai da idan mu muna gani Allah yake ɗaukar rayuwar ɗan adam da muke son sa, muke girmama shi, muke mutunta shi, duk ƙarfinsa, duk dukiyansa, duk mulkinsa, kaga ya mutu an je an tona rami an binne shi. Kai a Najeriya fa akwai waɗanda suke gadon mulki Allah ya karɓi rayuwarsu, ko ba a yi ba? Akwai wanda suke ji da kuɗi Allah ya karɓi rayuwarsu, ko ba a yi ba? Akwai wanda suke ji da tsiya Allah ya karɓi rayuwarsu. To saboda haka me yasa ba za ka yarda duk abin da Allah ya ce zai yana da iko ba? Falau la tazakkaru, me yasa ba za ku yi tunani ba? Na'am.
أفرأيتم ما تحرثون.
Allah ya ce a fara'aitun, ku bani labari, mata da suna abin da kuke nomawa a gona, ko manoma kuna tsammanin dabara ku ce ke ba ku sirowa a shukar ku? To ba mu ja da kai ba, ɗebi iri ka tafi gona, an yi ruwa, ruwan ma kai ka kawo? Waye ruwan?
Allah.
To bayan ka ɗebi iri ka je gona ka gyara, ka tone ramuka, ka yi shuka, ka dawo gida, me ya rage kuma a wajen ka kai? Wa yake da ikon kumburar da iri ɗin ya tsiro da ita? Kai in banda bacci me za ka yi kuma? Sai baccin gajiya. To da za ka je gonar ba ta tsiro ba, kana da hukunci akan gonar? Saboda haka ikon nan na Ubangiji ya kamata hankalinmu ya ɗauka. Wallahi duk wanda ya wasa da Allah bai da rabo. Sai Allah ya ce me?
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون.
Allah ya ce ina tambayan ku, a antum tazra'unahu, bayan mun yadda ka je ka shuka gyada, ka shuka gero, ka shuka masara, ka shuka duk abin da ka shuka, shin kai kake tsiro da shi ne? In akwai wanda yake shi yake tsiro da shukar gonansa ya daga hannu. Am nahnu zari'un, ko mu muke tsiro muku da su? Allah mun yadda mun sallama kai ne mai tsiro da shi.
Allah.